يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون.
إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Gwallaga a nan cikin garin Bauchi, a wannan yammaci mai albarka na Litinin, yau 12 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama 1436, wanda kuma ya zo daidai da 29 ga watan 6 miladiya ta 2016 da 15. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin tafsirin Suratul Kahfi, kamar yadda muka saba, za mu ansa kaɗan daga cikin tambayoyi, domin tambayoyin suna da yawa, ba za mu iya ansa su duka ba, sai dai a yi haƙuri da abin da ya samu. Akwai wanda ya rubuto yana tambaya game da karatun Fatiha bayan liman, wato idan yana bin liman zai iya karanta Fatiha. To salloli da ake bin da ake yin su, kamar yadda aka sani, sun kasu gida biyu wajen bayyana karatu da ɓoye karatu. Akwai waɗanda ake bayyana karatunsu, akwai waɗanda ake ɓoye karatunsu. Ana ɓoye karatun salloli waɗanda ake yin su da rana, a zahar da la'asar. Ana bayyana karatun sallolin da ake yin su cikin dare, kamar magriba, isha'i da asubahi, sai kuma sallar juma'a wadda ita ma ana bayyana karatunta. To a maganganu da malamai suka yi, don akwai maganganu na malamai, amma khulasa, wato takaitacciyar magana dangane da wannan matsala, ita ce magana da take tsaka-tsaki kuma, shine yayin da mutum yake bin sallar, yake bin liman a sallar da ake ɓoye karatu a cikinta, kamar azahar ko la'asar, to zai karanta Fatiha, shi ma zai yi karatu kamar yadda liman zai yi nashi. Saboda a wannan yanayi ba daidai ba ne ya yi shiru ya ƙi karanta komai, zai karanta Fatiha. Haka nan yayin da yake bin liman a cikin sallar da ake bayyana karatu, amma shi yana inda baya jin karatun liman, wato yana gurin da sautin liman baya zuwa gare shi, to a nan ma zai yi karatu, wato zai karanta a Fatiha a ɓoye, a asirce, ba a bayyana ba. Amma yayin da yake bin liman sallar da ake bayyana karatu a cikinta kuma yana jin karatun liman, to a nan zai saurari abin da liman yake karantawa ne. Anan ne faɗar Allah ta'ala za ta zo, wa idza quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Yayin da ake karanta Qur'ani, to ku yi shiru ku saurara. Saboda haka a nan liman yana karatu kuma yana jin karatun liman. Saboda haka abin da yake wajibi a kansa a lokacin shine yayi shiru ya saurari karatun liman. Wajibin da yake tattare da shi shine yayi shiru ya saurari karatun liman. Anan ne hadisin Jabir ibn Abdullah wanda yake cikin sunan zai zo, wanda yake cewa man kana lahu imam fa qira'atul imam, man kana lahu imam fa qira'atul imam lahu qira'a. Wanda yake tare da liman, to karatun liman shine a madadin nashi, wato yayin da ya kasance yana jin karatun liman. Idan kuma baya jin karatun liman saboda sallar sirriya ce, a sirce ake karatunta, ko kuma a'a saboda nisa daga inda liman yake, ko da ana bayyana karatunta, to.
To a irin wannan yanayi sai ya karanta, kuma ya shigo ƙarƙashin hadisin Ubadah ibn Samit radiyallahu ta'ala anhu, wanda Bukhari da Muslim suka ruwaito, wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce la salata liman lam yaqra bi ummil kitab, wanda duk bai karanta Fatiha ba ba shi da sallah. To a nan ne shi ma ya shiga ƙarƙashin wannan hadisi, don haka zai yi karatu. Wannan ita ce magana wacce take tsaka-tsaki a cikin maganganun da malamai suka yi bisa ga wannan mas'ala. Sai wani wanda shi kuma yana tambaya ne game da idan rana ta hudo daga mafaɗarta, an ce za a rufe ƙofar tuba, haka yake. To yaya 'ya'yan waɗanda ba musulmi ba, 'ya'yan auladul mushrikin waɗanda ba musulmi ba, kamar yadda nassussuka suka nuna cewa ranar gobe kiyama za su shiga cikin waɗanda za a jarraba. Akwai waɗanda za a jarraba su a ranar gobe kiyama, kamar 'ya'yan waɗanda aka haifa cikin abin da aka iyayensu ba musulmi ba ne, iyayensu ba musulmi ba ne, suka mutu kuma suna yara ba su balaga ba, ko wanda aka haife shi kurma, makaho, bebe, baya duk wasu hanyoyin da zai samu wani sako baya da su. Don haka kaga ai babu yadda za a bijira masa musulunci, baya gani bare a masa kwatance, baya ji bare a gaya masa, baya magana. To irin wannan shi ma zai shiga cikin waɗanda za a jarraba. Sai kuma alul fatra, waɗanda su ma saƙo bai iske musu ba, to shi ma su ma waɗannan yaran za su shiga ciki, sawa'un rana ta hudo ko rana bata hudo ba. Idan yana nufin musuluntar su, to ai yara ne ƙanana, saboda haka su ba a maganar musuluntar su, ta riga ta fito, ai kaga ba maganar kuma wani yaro ya zo ya ce ko ya musulunta ko ya musulunta, tunda a wannan lokacin suna ƙanana. Sai wani shi kuma da yake tambaya game da istikhara, cewa wannan zaɓi da yake cikin istikhara, sallah bin nan istikhara, idan mutum yana yi a cikin addu'ar da zai yi a istikhara, yakan ce ya Ubangiji, idan wannan al'amari alkhairi ne gare ni, to ya Ubangiji ka sauwaƙe min samun sa, ka kuma tabbatar min da shi. Idan kuma ba alkhairi ba ne, ya Ubangiji ka raba ni da shi, ka raba shi da ni. To shine yake cewa to shi akwai abin da yake so kuma yana son shi matuƙa da gaske, don haka in yana addu'ar yakan ce ya Ubangiji, idan alkhairi ne ka tabbatar min da shi, idan ba alkhairi ba ne ka juyar da shi ya zama alkhairi. To wai hakan da yake yi daidai ne? To ban san ya za a iya ji a ransa cewa daidai yake yi ba, tare da cewa ya saba wa abin da manzo Allah ya koya masa. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya maka gashi abin da ya ce ka ce, to kuma ka yi ba yadda ya koyar da kai ba, kuma ka riƙa tambayar daidai kake yi. To ai bai kamata irin wannan tambayar ma ta zo ba. Ka saba wa abin da manzo Allah ce ka ce, sannan kuma kana tambayar daidai kake yi ko ba daidai kake yi ba. So idan har haka ne, menene na cewa a zaɓi? Ai shi zaɓi ka yi ko kakka yi, ka karɓa ko kakka karɓa, shi ne abin da ake nufin zaɓi. To in ya zama na kawai kai abin nan shi kawai kai shi kake so, to kaga babu maganar zaɓi, kawai sa kanka gaba gaɗi kawai kai abinka. Saboda haka maganar daidai kake yi ma bata taso ba, ka saba wa koyarwa da sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam, kuma ba istikhara kake yi ba. Sai kuma wadda take tambaya ko yake tambaya, na fi zaton mace ce, akan istibra'i, ya ake yin sa. Istibra'i shine yayin da mace take da ciki, ko cikin da yake ba na halal ba, ko matar da a lokacin da ake yaƙi da musulunci ana kamo mata waɗanda suke bayi, to wasu aka kamo su da ciki, to akan ba su dama, akan ce su istibra'i, shine su zauna wato al'ada jini ɗaya, a tabbatar da cewa babu ciki. Akan kamo su don a tabbatar da babu ciki, sai a ce to su zauna jini ɗaya. To sauraka duk matar da take ta yi yawace yawace kuma ta zo za ta yi aure, to akwai buƙatar a barta ta yi jini ɗaya, shine a tabbatar da cewa ba ta ɗauke da ciki, ba ta ɗauke da ciki. Don haka shi jini ɗaya ne, ba hukuncin idda ne da shi ba, ba wai daidai yake da idda ba. Shi asali istibra'i an kiyasta shi ne akan istibra'in matan da ake kamowa a wajen yaƙi, ake kamowa a wajen yaƙi, kamo a sadaka da su sai a bari su yi wannan jini guda ɗaya. To nan ne aka samu cewa to haka nan matar da ta yi yawace yawace, ita ma Irin wannan hukunci za a yi mata. Saboda haka hukuncinsa ba irin hukuncin idda ba ne da aka san abubuwan da yawa da suke hawa kan idda. Saboda haka maganar da take yi cewa akwai wanda yake son ta ta gan shi ko kar ta gan shi, ko ta yi magana da shi ko kar ta yi magana da shi, duk bata taso ba. Wannan a batun idda ne, ba a batun istibra'i ba. Istibra'i kawai dai ba za a ɗaura aure ba sai ta yi wannan, shine abin da ake nufi. Sai wanda yake tambaya cewa, tambaya ce rubuto doguwa, amma dai a dunkule abin da yake so ya sani, yana da kanne, babansu ya rasu, shi kuma shine babban wansu da mahaifiyarsu, shi dai yana zaune a wani guri guda, su kuma kannan nasa da sauran iyayensa mata uku, wato yana nufin iyayen abin matan mahaifinsa suna zaune a guri guda. To kuma mahaifin nasa yana da kannai, wato su waɗannan yara suna da bafanni. To ciyar da su wajibi ne a kansa, shi ne babban abin nan, shi ne babban su, su kuma yara ne ƙanana. To a bisa maganganu, cikin maganganun malamai akwai maganar Imam Ahmad wanda a nan ita ce tafi zama tsaka-tsaki. Akwai Abu Hanifa, maganar Abu Hanifa ko kuma maganar mazhabar Hanafiya cewa duka wani na kusa, duk wani na kusa, duk wanda kake da karaba wanda idan ka yanke wani abu da kake yi masa za a ce ka yanke zumunci, to wajibi ne in ba shi da shi ka ciyar da shi. Wannan ita ce mazhabar Abu Hanifa. Imam Ahmad shine yake tsaka-tsakiya a tsakaninsu. Ya faɗi cewa sharuɗa uku idan sun tabbata wajibi ne ka ciyar da wanda suke ba 'ya'yanka ba. Kun san ciyar da 'ya'ya wannan wajibi ne, mutum ya ciyar da ɗansa ko 'ya'yan da ya haifa kafin su balaga su yi hankali su zama suna iya nema wa kansu, ko ya ciyar da matarsa wajibi ne, ko ya ciyar da iyayensa idan ba su da shi, uwa ko uba, shi ma wannan wajibi ne idan ba su da abin da za su ciyar da kansu. To haka nan yake cewa haka nan alhawashi ko waɗanda suke ba waɗannan ba, su ma wajibi ne a ciyar da su, amma da sharaɗi guda uku, da sharaɗi guda uku. Sharaɗi na farko ya zama na ba su da ƙarfin da za su ciyar da kansu, zama na ba su da ƙarfin da za su ciyar da kansu. In suna da ƙarfin da za su ciyar da kansu, to wannan wajibin ya sauka daga kansa. Sannan na biyu ya kasance shi waris ne, wato zai gaje su, akwai gado, zai iya ya gaje su. To kaga idan har in sun inda a ce sun girma sun mutu suna da dukiya, zaka ci dukiyarsu in sun mutu. Don menene in suna da buƙata yayin da suke ƙanana ba da rai ba za ka taimaka musu ba? Kaga a nan ma a wajibi ne ka taimaka musu. Sannan na uku ya zamana yana da halin da zai yi haka, wato bayan ya samu abin da shi zai ci da iyalansa, shi da 'ya'yansa, ya samu abin da zai ci yadda da 'ya'yansa, saura da ya rage to sai ya ciyar da su. Amma in ya kasance abin da yake samu shi ma kutu yau mihi ne, abin da yake samu bai wuce shi da 'ya'yansa su ci ba, to a nan ba a wajabta masa kuma sai ya ciyar da ƙannansa ko baffanninsa ko kuma wasu wanda suke can nesa. Don haka da waɗannan sharuɗa uku to wajibi ne ciyar da su. In kuma an rasa ɗaya daga cikin waɗannan sharuɗa, to ba lalle ba ne ya zama ciyar da su. Amma akwai abin da sunan shi ihsani, wanda za ka taimaka ma dukkan wani wanda yake buƙatar taimako, ko da kuwa wato ba na kusa da kai ne ba. Saboda kamar wannan ƙannan naka ƙanana ne waɗanda suna buƙatar tallafi, ba lalle ne a bafannin naka suna da ƙarfin da su ciyar da su ba, kai kuma watakila kana iyawa. To in kana da rara, ka ciyar da naka gidan, ka ci ka ciyar da gidanka, ka ciyar da mahaifiyarka, don mahaifiyarka wajibi ne ka kula da ita, to wajibi ne kuma ka taimaka wa su wannan ƙannan naka. Idan kuma ya zan ba ka da ƙarfin da za ka iya yi kai kaɗai, to wajibi ne su bafanninka, wato a ‘yan uwan mahaifinka, su ma su sa hannu wajen kula da waɗannan yaran. Su ma wajibi ne matuƙar suna da iko su taimaka musu su ma, saboda da yaran nan za su mallaki dukiya su mutu ba su da wanda zai abin nan, su ma za su ci gadon su ai. Saboda haka a nan ya kamata su ma su sako hannunsu wajen taimaka musu. Bismillah, Mala Abubakar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولبثوا في كهفهم من ولي ولا يشرك في حكمه أحدا.
Allah ta'ala ce wa labithu fi kahfihim 300 sinina wazdadu tis'a. Kuma waɗannan samari matasa suka zauna a cikin kogonsu 300 sinina, wato suka zauna suka yi bacci a cikin kogonsu na shekara 300, wazdadu tis'a, kuma suka ƙara tara a lissafi. Qulillahu a'lamu bima labithu, kace Allah shine mafi sanin iya gwargwadon lokacin da suka ɗauka suna bacci a cikin wannan kogo. Lahu gaibus samawati wal ard, sanin gaibin sammai da ƙasa na Allah ne shi kaɗai. Absir bihi wa asmi', wa ya kai shi gani kuma wane ne ya kai shi ji. Ma lahum min dunihi min waliyyin wala yushriku fi hukmihi ahada. Ba su da wani majibinci na al'amarinsu ba Allah ba, sannan kuma Allah ta'ala baya wato tarayya da wani a cikin hukuncinsa. Bayan Allah ta'ala ya gama ba da labarin Ashabul Kahfi da duk abin da ya kasance tare da su, sai Allah ta'ala yake gaya mana wani abu da can a farkon ƙissar lokacin da aka faɗe shi, aka faɗe ƙissar a dunkule, shi ma aka faɗe shi a dunkule. Shine wa darabna ala azanihim fa darabna ala azanihim fil kahfi sinina adada. Allah ce muka bigi kunnuwansu, wato muka sanya musu bacci mai nauyi mai tsanani a cikin wannan kogo sinina adada, na wasu shekaru masu yawa. To Allah ta'ala bai faɗi adadin shekarun ba sai yanzu. Ya ce wa labithu fi kafihim 300 sinina, suka zauna suna bacci a cikin wannan kogo tsawon shekara, wato tsawon shekara 300. Wazdadu tis'a, kuma a lissafi suka ƙara shekara 9. Allah ta'ala bayan wato ya gaya wa annabi sallallahu alaihi wa sallama kada ya ce zai nemi labarin waɗannan samari ko matasa a gurin Yahudawa ko a gurin Nasara. Kai ma wanda kake jin labarin waɗannan matasa, kada ka binciki ko ka nemi labarinsu a gurin kowa. Allah ta'ala shi ne masanin gaibi, shi ya san abin da yake ɓoye, ya san abin da yake bayyane. Sha'anin yaran nan da lamarinsu al'amari ne na gaibi. Ubangiji ta'ala shi ya fi kowa saninsa, don haka ka nemi sanin abin da ya ɓuya gare ka a gurin Allah ta'ala, shi ya sanar da kai. Idan ya sanar da kai, to duk abin da ya sanar da kai babu shakka, babu kokonto, babu ɗarɗar da tantama dangane da wannan abin. Kuma Allah ta'ala yakan tsinkayar da annabawansa abin da ya so ya tsinkayar da su na gaibi. Allah ta'ala ya gaya wa annabinsa sallallahu alaihi wa sallam gwargwadon shekarun da waɗannan matasa suka yi a cikin kogo suna bacci. Sun yi shekara 300 sinina, shekara 300. 300 sinina, wannan lissafin shekarar shamsiya kenan, wato wanda ake shekarun da ake lissafin su da hudowar rana da faduwar ta, lissafin yini kenan. Wazdadu tis'a, shi kuma shekara wacce take kamariya, wa abin nan shekara kamariya, shekara hilaliya, domin shekara shamsiya ta fi yawan kwanaki akan shekara kamariya alhilaliya. Shekara shamsiya kowace shekara tana kunshe da kwanaki 365 da awa 5 da daƙiƙa 49. Ita kuma shekarar da take kamariya ce wacce ake lissafin wata, ita kuma tana kunshe da kwanaki 354 da daƙiƙa 40 da awa 8 da awa 8 da daƙiƙa 48. Wannan shine a bambanci da yake tsakanin waɗannan kwanaki. Saboda kowace shekara shamsiya da kamariya, bambancin da yake cikinsu akwai bambancin kwana 10 da awa 21 da daƙiƙa 1 tsakanin kowace shekara ɗaya ta shamsiya da shekara ɗaya ta kamariya.
Haka shekara kamariya tana ɗan ƙarawa, wato shekara shamsiya tana fin adadin kwanaki akan shekara kamariya. Saboda haka a duk shekara 100, in aka samu shekara 100 a shamsiya, wato ta lissafin rana, to za a samu a ƙarin shekara 3 da kwana 24 da awa 11 da minti 16 a shekarar da take a kamariya ce. Saboda haka akwai tazarar shekara 3 da ɗan burbushi akan kowace shekara 100 ta shamsiya. Saboda haka kaga in aka samu shekara 300, za a samu ƙarin shekara 9 da kwana 73 da awa 9 da daƙiƙa 48. Wannan shine tazarar da take ciki. To shine anan Ubangiji ta'ala ya ambaci lissafin ta shekara wacce take shamsiya, shine 300 sinina wazdadu tis'a, kuma shekara wacce take hilaliya. Wasu malamai suka ce to wannan shi yasa aka ambaci lissafin da irin wannan siga, maimakon a ce labisu fi kafihim 309 sinina, a ce suka zauna shekara 309, sai aka ce 300, sai aka ce kuma suka ƙara tara, wato a lissafin abin nan shamsiya ke kamariya kenan. To wannan shine batun da da yawa daga cikin malamai suka tafi a kansa wajen cewa Ubangiji ta'ala yana nufin ya ambaci waɗannan lissafe-lissafen shekarun guda biyu ne a dunkule, amma cikin irin wani salo na Alkur'ani da fasaha da mu'jiza wacce babu wani littafin da yake da irinta. Don haka sai aka kawo shi da wannan siga. Da dama daga cikin malamai akan wannan suke, wato kamar Ibnu Jarir at-Tabari, Ibnu Kathir, Ibnu Taymiya, Ibnu Qayyim, Allama Muhammad al-Amin al-Shanqiti, Ibnu Ashur, da yawa daga cikin malaman tafsiri da wuya ne ka buɗa maka ga sun yi ishara zuwa ga wannan ba. Amma akwai ruwaya da ta inganta zuwa ga malamin nan Qatada Ibnu Da'amat as-Sadusi cikin malaman tabi'ai, wanda yana ganin cewa fadar Allah wa labithu fi kafihim 300 sinina wazdadu tis'a, wannan maganar Ubangiji ta'ala yana hikaito mana lissafin Ahlul kitabi ne. Wato Ahlul kitabi su suka bada wannan kididdiga cewa sun zauna shekara 300 kuma suka ƙara tara. Amma shi Ubangiji ta'ala cewa yayi qulillahu a'lamu bima labisu, kace Allah ta'ala shine mafi sanin kwanakin da suka yi, shekarun da suka yi. Saboda haka shi a wajensa wannan lissafin ba Allah ta'ala ya jingina wa kansa bane, a'a, wannan lissafi ne da aka hikaito shi daga Ahlul kitabi. Ya ƙara wa batunsa hujja da cewa ya zo a ƙira'ar Abdullahi ɗan Mas'ud, wa qalu wa labithu fi kafihim 300 sinina. Akwai ƙarin wa qalu, kenan ba Allah ne ta'ala yake wannan magana, hikaya ce ta maganar Ahlul kitabi. Wannan magana da Qatada ya faɗa, haka nan an samu cikin tabi'ai akwai Mutarrif ibn Abdullahi ibn Shikhir, wanda shi ma ya goyi bayan wannan maganar, shi ma ya goyi bayan maganar Qatada cewa wannan adadin lissafin ba shi ne wanda Allah ta'ala ya ambata, shi Allah ta'ala ya ambata ne a matsayin hikayar maganar Ahlul kitabi. Amma shi maganar sa qulillahu a'lam bima labisu, kace Allah shi ya san shekara nawa suka yi. Al'allama Jamaluddin al-Qasimi, marubucin littafin tafsir na Mahasinut Ta'wil, shi ma ya karkata zuwa ga wannan ra'ayi na suka tada. Yana ganin wannan adadin shekaru da aka ambata hikaya ce ga abin da Yahudawa suke faɗa ko Ahlul kitabi suke faɗa, amma ba magana ba ce ta ko ana lissafin shekaru shamsiya ko kamariya, ce ba wannan ba ne. Saboda Allah ta'ala cewa yi qulillahu alam bima labithu, kamar raddi ne aka yi musu cewa waccan magana da suke faɗa ka gaya musu duk shaci faɗi suke yi, Allah dai shi ya san ko kwana nawa ko abin nan shekara nawa suka yi a cikin wannan Wannan kogo. Don haka kai kada ka riƙa bibiyar abin da baka da ilimi a kansa, kamar yadda gaibi zuwa ga masaninsa shine Allah, lahu gaibus samawati wal ard. Shi yasa Ubangiji ta'ala ya ce lahu gaibus samawati wal ard, shi ya san abin da ya ɓuya a sammai, shi ya san abin da ya ɓuya a nan ƙasa. Don haka shi ya san halin da mazauna sama da ƙasa suke ciki, don haka kamar yadda al'amari zuwa gare su. Amma a ce wannan 300 sinina wazdadu tis'a, in ji Jamaluddin al-Qasimi rahimahullahu ta'ala, ya ce a ce wannan shine lissafin da Allah ta'ala ya bayar da nau'ukan lissafin shekaru guda biyu, shamsiya da kamariya, ya ce to wannan shigogo shigogo ne da shishigi. Ce ina dalilin da yake tabbatar da haka? Me ya jawo da za a yi irin wannan wato abin nan banga-banga akan nassi na Alkur'ani, a ce ga abin da yake nufi, alhalin Allah ta'ala ba haka ya ce ba? Saboda haka shi ya saba wa abin da sauran malaman tafsiri suka ambata, kamar irin su Abubakar an-Naqash al-Mufassir da irin su Al-Ghaznawi Shaykhul Islam, a gurare daban-daban na littafansa. Ya faɗa a cikin littafinsa Al-Jawab as-Sahih liman baddala din al-Masih, ya faɗa a cikin littafinsa Ar-Radd alal Mantiqiyin, haka na akwai a cikin Majmu'ul Fatawa. Duk ya tafi akan abin da muka fara faɗa na cewa lissafin shekaru ne da nau'ukansa guda biyu, abin nan al-hisab ash-shamsi da kuma al-hisab al-qamari. Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala da ya hikaito maganar Qatada, wanda Allama Jamaluddin al-Qasimi ya goyi bayan su, sai yayi mata raddi. Ibn Kathir a cikin littafinsa tafsirinsa Tafsirul Qur'an al-Azim sai yake cewa wa fi hadha allazi za'amahu Qatadatu nazar. Wannan magana da Qatada yayi na cewa hikaya ce ta maganganun Ahlul kitabi, ya ce akwai abin dubawa ga maganarsa, ba haka take ba kenan. Fa innal ladhi bi aidi ahlil kitabi annahum labithu 300 sanatin min ghairi tis'in. Ai abin da yake cikin littattafan Ahlul kitabi a ciki kawai shekara 300 ne, babu wannan tara din. To amma a nan an ce wazdadu tis'a, to kaga ai ba su suka ƙara shekara tara ba, wannan lissafi ne na shekara hilaliya, wato shekarar wata. Saboda haka Ibn Kathir ya ce zahirin ayar yana nuna wannan labari ne Allah ta'ala yake bayarwa na adadin shekarun da suka yi, la hikayatan anhum, ba hikaya yake daga Yahudawa ba. Yace wa hadha ikhtiyaru Ibn Jarir, ya ce wannan kuma shine zabin Shaykhul Mufassirina, shugaban masu fassara na duniya gaba ɗaya, Ibn Jarir at-Tabari rahimahullahu ta'ala, a cikin tafsirinsa Jami'ul Bayan. Yace kuma waccan ruwaya ta Qatada da ya ruwaito qira'ar Ibn Mas'ud riwaya ce munqati'a, ai Qatada bai zauna da Ibn Mas'ud ba, saboda haka akwai inqida'i a cikin sanadin. Sannan kuma qira'a ce shadza, ba a hujja da ita. Saboda haka wannan qira'ar wa qalu wa labithu babu ita, ba qira'a ce tabbatacciya ba, qira'a ce shadza, kuma isnadin ta zuwa ga Ibn Mas'ud bai tabbata ba. Saboda haka Ibn Kathir ya rushe wannan magana. Haka nan shi ma Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala a cikin littafinsa Al-Jawab sahih liman baddala din al-Masih yake cewa fa inna Allah ta'ala akhbara annahum labithu fi kahfihim 300 sinina. Yace Allah ta'ala ya ba da labarin cewa Ashabul Kahfi, waɗannan samari, sun zauna a cikin kogonsu shekaru 300, wazdadu tis'a, kuma suka ƙara tara a lissafi. Sai ce lakin na ba'd al-mufassirin za'amu anna hadha qawlu ba'd ahli al-kitabi. Ce amma kuma an samu wasu daga cikin masu tafsiri, wani ɓangare na masu tafsiri sun riya cewa wannan maganar Ahlul kitabi ce, liqaulihi ta'ala, saboda fadar Allah, qulillahu a'lamu bima labithu, kace Allah shine mafi sanin kwanakin da suka yi ko shekarun da suka yi. Malam Ibn Taymiyyah ya ce walaysa kadhalika, amma magana su ba daidai take ba. Fa inna Allah lam yadhkur hadha an ahli alkitabi bal dhakarahu kalaman minhu ta'ala. Ce Allah ta'ala bai ambaci wannan ya jingina wa ahli alkitabi ba. A farkon ayar Allah ta'ala bai ce wa qalu ba ko sai ya quluna ko ya quluna, kawai cewa wa labithu fi kahfihim, ya faɗe shi a matsayin maganarsa ce. Don haka jingina shi zuwa ga Ahlul kitabi yana buƙatar ƙwaƙƙwaran dalili wanda kuma babu shi.
Saboda haka magana ce ta Allah, shi ya faɗi adadin kwanakin da waɗannan matasa suka yi a cikin kogo, kuma sanin la cewa waɗannan matasa sun kwashe shekaru masu ɗimbin yawa, wanda shekarun ma aka bayyana maka adadinsu da cewa 300, 309, shi zai ƙara fito maka da mu'jizar ko kuma girman ƙudurar Ubangiji cikin ƙissa ɗin. Idan aka barka a sinina adada, shekaru waɗanda suke masu yawa, ba lalle ne ƙwaƙwalwarka ta kai zuwa ga shekara 309 ba. Ka isa shekaru masu yawa ce shekara 20, 30, 40, 50, kana ga suna da yawa. To amma in aka fito maka da baƙin sosai ka gan shi ɓaro-ɓaro, thalatha mi'atin sinina wazdadu tis'a, to a nan za ka ƙara ƙana girman al'amarin cewa lalle ƙissar Ashabul Kahfi ita ma tana daga cikin ayoyin Allah masu ban mamaki. Hakanan Sheikh Muhammad Ibn Uthaymeen a cikin tafsirin da ya yi wa Suratul Kahfi, shi ma ya yi raddin wannan maganar cewa maganar ta Ahlul kitabi ce. Ya ce wanda za su riƙe wannan jumlar ƙulillahu a'lamu bima labithu, su ce faɗar Allah wa labithu fi kafihim cewa yana daga cikin maganar Ahlul kitabi wanda su ne Yahudawa, wanda suke cewa a taura haka ta ce. Ya ce to wannan magana ko da wasu daga cikin malaman tafsiri sun ambace ta, amma ba a nan gaskiyar take ba. Ya ce faɗar Allah wa labithu, ya ce wannan maganarsa ce, wa labithu fi kafihim wannan maganar Allah ce. Saboda haka wannan qulillahu a'lamu bima labithu ƙara ƙarfafa wannan magana ake cewa Allah ta'ala shine yafi kowa sanin adadin shekarun da suka yi, don haka shine zai baka labarin shekara nawa suka yi kuma ya gaya maka. Maganar shi ta fi ta kowa zama gaskiya, kada ka nemi batun sanin wani abu na labarinsu a gurin wani. Don haka wannan ƙara ƙarfafa waccan magana ake yi, ba ana kore zamansu ba ne, ba ana kore zamantowar Allah ta'ala ya ambaci wannan adadi ba ne. Sai dai shi kuma Sheikh Saleh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala sai ya tafi akan cewa bambance wannan mudda a ce wato wala bisu fi kafihim 300 sinina wazdadu tis'a, a ce ana faɗar nau'in shekaru ne guda biyu, hilaliya ko abin nan shamsiya da hilaliya, ko shamsiya da kamariya. Yace shi bai yadda da wannan ba. Shi yana ganin a nan abin da ake nufi gaba ɗaya Allah ta'ala yana gaya mana cewa sun zauna shekara 309 a bisa lissafin shekara hilaliya kamariya, babu shamsiya a ciki. Yana ga magana ɗaya ce kawai. To me yasa aka raba aka ce wazdadu tis'a? Yace saboda ya tafi daidai da yadda ayoyin ake aje su. Kowace aya ana aje ta, za ga a cikin Suratul Kahfi din daga farko za ga cewa ana ajiye kowace aya ne da nasaba a ƙarshe. To idan ba a kawo haka ba, to zai zama ita wannan ayar ta sha bamban da sauran. Sai tis'a sinin, a ce mi'a salasa mi'atin wa tis'a sinin, sai ya zama shi bai zama wato da fataha din ba. To dan a samu wannan wato amo da ake samu na ayar na ayoyi su zama guda ɗaya, sai aka ce wazdadu tis'a. Yace to amma maganar cewa ana nufin shamsiya da kamariya, ya ce to shi bai gamsu da wannan ba, ce saboda lissafi a gurin Allah guda ɗaya ne. Inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard. Ce lissafin kuma a gurin Allah ta'ala shine bil hilal. An ce da me ake lissafi? Da wannan tsayuwar wata din, ba da fudowar rana da faduwar ta ba. Yace wannan shine lissafi guda ɗaya a gurin Allah, shine al-ahilla. Saboda haka shi yana ganin rarrabewa cewa 300 sinina shamsiya wazdadu tis'a qamariya, ya ce wannan qaulun ne da'if, magana ce mai rauni. To amma kamar yadda muka gabatar cewa da dama daga cikin masu tafsiri, har da Sheikhul Mufassirina Ibn Jarir at-Tabari, su Ibn Kathir, su gabaninsa Ibn Taymiyyah, gabaninsa Abubakar an-Naqash da sauran malaman tafsiri da yawa da yawa sun tafi akan wannan. Kuma sannan wannan bayani Da suka yi baya cin karo da wata aya ko wani nasi, baya cin karo da wani abu na shari'a. Saboda haka kaga babu wani dalili na raunana shi. Saboda haka abinda waɗancan malamai suka faɗa shine abin faɗa. Don haka a shi lissafi dama ana yin sa ko dai lissafi kamari shine wannan da Allah ta'ala ya ɗora ibadar musulmi gaba ɗaya a kansa, sallah da azumi da batun idda da batun saki da batun waye, aka ɗora shi a kan wato lissafi na hudowar wata. Hudowar wata shi yasa ko wanda ya yi kafara yanzu, ko kafarar kisa misali da aka ce shaharai ne mutatabi'aini, ko kafarar mutumin da ya zo wa iyalinsa yana azumi shi ma shaharai ne mutatabi'aini, shaharai ne ake cewa. Da aka shaharai ne aka ce wata biyu, ana nufin hudowar wata. Lissafi zaka da hudowar wata, saboda haka zai iya zama kwana 60 daidai, zai iya zama kwana 59. Idan sun yi nukusani su duka biyun, watannin duka biyun ma sun yi nukusani, zai iya zama kwana 58. Saboda haka kuskure ne da waɗanda zaka ji sun ce zai yi azumin kwana 60. In ka ce kwana 60 to lissafin kwanaki kai, lissafin shi watanni, su kuma watannin ana lissafin ba na albashi ba, na albashi zai iya samun 31 ma, saboda haka zai iya 61. Ba lissafin albashi ba, ba kuma lissafin kwanaki 30-30 ba, a lissafin hudowar wata da kuma ɓacewarsa. Wannan shine abin da lissafi wanda yake as-sana al-qamariyya ko al-hilaliyya. As-sana shamsiyya kuma ita ce wanda ake wannan lissafi da ita na watannin albashi. Su kaga watanni kwanaki ne wanda ba sa canzawa, su ba sa canza, amma lissafin wata na hilali yana canzawa, shi yana caccanzawa. Shi yasa a wata shekara kaga an yi azumi a damana, wata kuma aka yi wasu shekaru kuma sai kaga cewa sai bayan damanar ta wuce ko kafin damanar ma za a yi haka nan, sanyi da zafi da sauransu. Amma in ka dubi abin da ya shafi irin su damana, irin su rani da abin da in kai lissafi da watanni waɗanda suke watanni abin nan lissafin shekara abin nan shamsiya, za a ga cewa a je suke ba sa canza. Watannin da kasancewa lokacin ake fara ruwa, to za ga cewa a cikinsu ake fara ruwa. Don haka duk shekara waɗannan lokacin ake abin nan. In ka koma ga lissafin gini, shi baya canzawa. Hudowar rana ne da faɗuwarta, hudowar rana ne da faɗuwarta, wanda kowa yana ganin wannan baya ci. Amma hudowar wata da ɓacewarsa, wannan ana iya samun yayi nukusani, ana iya samun kuma ya cika. To shi yasa yake ƙaruwa ko shekara sai ga cewa an samu ƙarin a bisa wannan lissafi, an samu ƙarin kwanaki. An fahimta ko? To wannan shi yasa hatta mu'amala irin ta albashi da waye ake sa wancan na kwanaki, saboda shi abu ne guda ɗaya sabiti, baya abin nan, baya canzawa. Lissafi da shi ba wai laifi bane kamar yadda wasu suke zato. Wasu suna ganin kamar lissafi na miladiya kamar laifi ne wannan adadin abin, ba wai laifi bane ba. Me yasa gashi nan yadda malamai suke nuna wazdadu tis'a din, gashi nan shi aka fara 300 sinina, shi aka fara faɗa wazdadu tis'a, kuma sai ya zama na shine hilali din. Inda laifi ne, Ubangiji ta'ala ba zai ma kawo shi cikin lissafin ba. Kuma duk malamai sun tabbatar da haka kamar yadda muka yi bayani, manyan manyan malamai na sunna. Saboda haka lissafi da shi ba wai zunubi bane. Yana ganin kamar zunubi ne ma ka faɗa, wani yana faɗa kamar ma ya ce ya Allah na tuba, astaghfirullah, ba haka bane. Saboda haka a daina tada jijiyar wuya akan wannan. Abinda dai ba a so shine kada ka manta da abubuwan da shari'a ta sa maka. Shi wannan wata na hilal, wato hudowar wata, akwai abubuwan da shari'a ta haɗa ka, ta sa ka da shi, ta jona ka da shi. Saboda haka dole ka kiyaye shi. Ramadan shi za ka yi la'akari da shi. Hakanan hajji shi za ka yi la'akari da shi. Yas'alunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu lin-nasi wal hajj. Don haka shi za ka yi la'akari da shi. Hakanan idda da sauransu duk da shi ake la'akari, ba da kwanakin abin nan ba, hudowar rana da faduwarta. Sannan Allah ta'ala ce qulillahu a'lamu bima labithu, ka ce Allah ta'ala shine mafi sanin kwanaki nawa suka yi.
Wato Ubangiji ta'ala shi ya san wannan, shi ya zai baka labari. Don haka shi ya baka labari a nan, labarinsa ya fi na kowa. Lahu gaibus samawati wal ard, sanin abin da yake ɓoye a sammai da ƙasa don nashi ne. Saboda haka babu wanda ya san wannan sai shi, sai kuma wanda ya ga dama ya sanar cikin halittunsa. Wannan ita shine tafsirin da yawa daga cikin malamai suka yi ma wannan aya, kamar Mujahid da sauran magabata, kamar da Ibn Kathir yake cewa wannan ayar tana nuna al-ghaibul mutlaq, gaibi na gaba ɗaya Allah ta'ala shi ya san shi. Al-ghaibul mutlaq babu wanda ya san shi sai Allah. Shi yasa ma aka gabatar da aljar wal majrur din, aka gabatar da khabar lahu ghaibus samawati. Lahu ɗin nan gabatar da kalmar lahu ko wannan jarun wa majrur dan a nuna maka babu wani sai shi kadai, shi kadai ya barwa kansa sanin gaibi na sama da ƙasa. Kamar yadda Allah ta'ala yake cewa qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah wa ma yash'uruna ayyana yub'athun. Kace la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah, waɗanda suke cikin sammai duka da waɗanda suke ƙasa babu wanda ya san gaibi sai Allah. Alimul ghaibi wash shahadatil kabirul muta'al, masanin gaibi da abin da yake ɓoye shine al-kabir, wanda yake da girma yake da ɗaukaka. Wa ma kana Allahu liyutli'akum 'ala al-ghaibi walakin Allah yajtabi min rusulihi man yasha walillahi ghaibus samawati wal ard wa ilayhi yurja'u al-amru kulluhu fa'budhu wa tawakkal 'alayhi wa ma rabbuka bighafilin amma ta'malun. Don haka Ubangiji shi yake da gaibin sammai da ƙasai, shi yake da mafatihul ghaibi, wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahr wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wa la habatin fi dhulumatil ardi wa la ratbin wa la yabisin illa fi kitabin mubin wa ma ya'zubu 'an rabbika min mithqali dharratin fil ardi wa la fis sama' wa la asghara min dhalika wa la akbara illa fi kitabin mubin. Saboda haka Ubangiji ta'ala shine yake da wannan ilimin, babu wani wanda yayi tarayya da shi a cikin sanin al-ghaibul mutlaq. Hatta mala'iku waɗanda suke al-muqarrabuna, makusanta gare shi, wanda la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, su kansu ba su san wani abu ba sai abin da Allah ta'ala ya ga dama su sani. Qalu la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal azizul Hakim. Haka mala'iku suka gaya wa Allah ta'ala, suka ce ya Allah ta'ala la ilma lana, ba mu da wani ilimi, ba wanda wani ilimin da za mu yi tutiya da shi sai wanda ka sanar da mu, domin kai ne al'alimul Hakim. Haka nan Allah ta'ala ya kore sanin al-ghaibul mutlaq, cikakken gaibi, Allah ta'ala ya kore saninsa daga manzanninsa wanda su ne afdalu ibadillah, cikin halittun bayan Allah babu wanda ya kai su. Annabi Nuhu alaihi salam yana cewa wala aqulu lakum indi khaza'inullahi wala a'lamul ghaib wala aqulu inni malak wala aqulu lil ladzi tazdari a'yunukum lan yu'tiyahum Allahu khaira. Annabi Nuhu alaihi salam ya ce bazan ce da ku ba indi khaza'inullahi, taskokin Allah a hannuna suke. Haka nan bazan ce da ku ba a'lamul ghaiba, na san gaibi, bazan yi muku wannan cika bakin ba. Haka nan annabi sallallahu alaihi wa sallam qul la aqulu lakum indi khaza'inullahi wala a'lamul ghaiba wala aqulu lakum inni malak in attabi'u illa ma yuha ilai. Annabi karan kansa Allah ta'ala ce qul, ka ce musu, ka faɗa, la aqulu lakum indi khaza'inullahi, bazan iya ce muku taskokin Allah a hannuna suke ba. Haka nan bazan iya ce muku a'lamul ghaiba, na san gaibu ba. Wala aqulu lakum inni malak, bazan kuma iya ce muku ni mala'ika ba ne. In attabi'u illa ma yuha ilai, ba wani abu nake bi ba face abin da aka yi min wahayi. Haka Allah ta'ala ya ce annabinsa sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya faɗa, qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khairi wama massani as-su' in ana illa nadhirun wa bashirun liqaumin yu'minun. Ce ka ce qul, ka gaya musu, la amliku li nafsi naf'an wala darran, ban mallaka wa kaina amfani ko cutarwa ba, amfanar da ni ko cutar da ni ba a hannuna yake ba, yana hannun Allah. Duk abin da zai faru to abin da Allah ta'ala ya ga dama ya faru ne, mai kyau ne ko mara kyau ne. Yace haka nan walau kuntu a'lamul ghaiba, da na san gaibi, lastakthartu min alkhairi, da duk inda alkhairi yake canzan nufa, wa ma massani su, babu kuma wani abu mara daɗi da zai same ni. In ana, ba wani ne ni ba, illa nadhirun Wa bashirun, mai gargaɗi nake, mai bishara nake, liqaumin yu'minuna, ga mutanen da suke masu imani. Wannan shine al-ghaibul mutlaq. Ayoyi ne da suna nan da yawa a Alqur'ani wanda suke tabbatar da cewa Allah ta'ala shi kadai yake da wannan ilimin. Qul wa qul innamal ghaibu lillah, fa qul innamal ghaibu lillah, kace kadai kadai gaibi na Allah ne. Wannan shine al-ghaibul mutlaq. Allah ta'ala yana ga dama ya tsinkayar da wanda ya so daga bayansa abin da ya so ya tsinkayar da shi, ya sanar da shi, kamar yadda a can Allah ta'ala ce wa ma kana Allahu liyutli'akum 'ala al-ghaibi walakin Allah yajtabi min rusulihi man yasha. Yajtabi min rusulihi man yasha. Allah yakan zabi cikin manzanninsa ya sanar da shi wani abu wanda da bai san shi ba. Ya ce to Allah ya gaya masa to abu kaza zai faru, abu kaza zai faru, abu kaza zai faru. Allah ta'ala yana da dama ya yi wa manzansa irin wannan. Alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahadan illa man irtada min rasul. Shine masanin gaibi, baya nuna gaibinsa ga wani sai wanda ya zaɓa cikin manzanninsa. Yayin da ya zaɓe shi ya sanar da shi wannan abu, to ya fita daga alghaibul mutlaq, ya zama alghaibun nisbi kuma. Ya fita daga alghaibul mutlaq, yanzu cikin halittar Allah ya sanar da wani. To Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma zai iya sanar da mu, ce to kun ga akwai abubuwa kaza da kaza za su faru. Ba Allah Annabi ya gaya mana ba abubuwan da za su faru a shiratus sa'a. Yanzu muna ganin wasu suna ta faruwa ga suna a gaban idanmu. Jahilci zai yawa, kashe-kashe da mace-mace, mutum a kashe shi bai san dalilin da yasa aka kashe shi ba, shi ma wanda ya kisan bai san me yasa yayi ba. Annabi duk ya faɗi wannan. Zinace-zinace za su yi yawa, cin riba, shin haram, shaye-shayen giya, duk Annabi ya faɗi waɗannan ashiratu sa'atu sugura, kuma gashi duk mun gansu, da waɗanda suke kubura da waɗanda ba mu gani ba, Annabi duk ya faɗa mana. Bayyanar Dujal, Ya'juj wa Majuj, saukar Annabi Isa alayhi salam, bayyanar Mahadi, da hudowar rana daga mafaɗarta, duk Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana wannan. Sai mu ce mu ma mun san gaibi? To ya tashi daga alghaibul mutlaq, ba shi ake magana ba. Akwai alghaibun nisbi. Alghaibun nisbi abinda yake gaibi a gunka ba kuma lalle ne ya zama gaibi a gun wani ba. Yanzu kai ka san nawa ne aljihunka, amma na kusa da kai bai san nawa ne aljihunka ba. In ma ba ka da ko kobo ya sani, kai ka sani, amma ba wanda ya sani. Sai kai gayu ka sha ado, amma ba ko kobo aljihunka, ba ko wanda ya sani. Kai ta muzurai. Haka nan a cikin gidanka da za kafin ka taho, mu ce abin nan da daddare da mai kai sahurar, ba wanda ya sani sai wanda ka ga dama ka gaya ba, ba san me ka ci ba. Kaga wannan duk wanda bai sani ba a gurinsa shi gaibi ne, don da bai sani ba, gaba anhu. Wanda kuma zai iya faɗar wannan to ya san wani gaibi nisbi shi ma, kama Annabi Isa, wa unabbi'ukum bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum. Annabi Isa alayhi salam Allah ya bashi wannan. Saboda haka in ka zo gabansa zai ce ka ci kaza a gidanka yanzu, nama ka ci, tuwo ka ci, dan wake ka ci, masa ka ci, duk zai gaya maka. Sannan me ka ajiye a gidanka? To amma za a ce Annabi Isa ya san gaibi? Eh? Annabi Isa alayhi salam ya san gaibi? Bai san gaibi ba, kamar yadda sauran annaba ba su san gaibi ba. A anta qulta lin nasi ittakhiduni wa ummi ilahayn min dunillah? Qala subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqq in kuntu qultuhu faqad alimtahu ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsika innaka anta allamul ghuyub. Ma qultu lahum illa ma amartani bihi an i'budu Allaha rabbi wa rabbakum wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim falamma tawaffaytani kunta anta ar-raqiba alaihim wa anta ala kulli shay'in shahid. Saboda haka gashi a gaban Allah ta'ala yana gaya masa shi fa abin da ya gani ya sani shi yake faɗa, abin da bai sani ba baya faɗa. Bayan lokacin da yana cikin su yake kula da me suke yi. Bayan Allah ta'ala ka karɓe ni, kai ka san me suka yi. Saboda haka wannan abin da ya sani bai sa zama ya san gaibi ba.
To saboda haka ilimin gaibi, al-ghaibul mutlaq, wannan shine abin da muke faɗa. Sai a ce ai sun ce annabi bai san gaibi ba. To mu muka ce fi sabilillahi, fi sabilillahi. Gashi al-ayoyi ga sunan da yawa, ga hadisai na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ga rayuwarsa shi kansa, shi kansa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam rayuwarsa kacokan tana nuna cewa abin da Allah ya sanar da shi shi ya sani, abin da Allah bai sanar da shi ba to yana nan cikin gaibin Allah. Shi yake cewa Allahumma inni as'aluka bi kulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsaka aw anzaltahu fi kitabika aw 'allamtahu ahadan min khalqika aw ista'tharta bihi fi al-ilm al-ghaib indaka. Wa yake faɗar wannan? Manzon Allah. Ya shigo kamar yadda ke cikin Bukhari, ya samu wasu ‘yan mata suna yaban iyayensu da kakanninsu, irin alfaharin nan, kakanninmu sun yi jaranta a guri kaza, a yaƙi kaza, iyayenmu suna da kyauta, sun zama masu karamci kaza kaza kaza. Ganin annabi ya shigo sai ɗaya ta ce wa fina nabiyyun ya'lamu ma fi gadi, cikinmu ma har da annabin da ya san me za a yi gobe. Annabi ya ce bar wannan magana, fa quli bima da'i hadha wa quli bima taqulina, bar wannan magana. In yaban annabi ne zai hana ta? Ce je ke dai ki ci gaba da yaban iyayenki, karamcinsu da jarumtarsu, amma wannan magana ba magana ce da saboda haka duk wanda zai faɗi wani abin da annabi sallallahu alaihi wasallam bai jingina wa kansa bai jingina masa, babu shakka wannan ba yabo yake wa annabi sallallahu alaihi wasallam, karan tsaye yake wa da'awar da annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita. Shi yasa Aisha radiyallahu ta'ala anha tace man haddathaka anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama ya'lamu al-ghaiba faqad a'zama al-firyata ala Allah. Wanda duk zai ce maka annabi sallallahu alaihi wasallam ya san gaibi, to wannan yayi babbar ƙarya ga Allah ta'ala. Allah ko yana cewa man azlamu mimman iftara ala Allah kadhiba, babu wanda ya kai zalunci kamar wanda zai yi wa Allah ta'ala ƙarya. Allah ce absir bihi wa asmi, wato absir bihi, wa ya kai Allah ta'ala ji, wa kuma ya kai shi gani. Babu wanda ya kai Allah ta'ala ji. Jin Ubangiji a ganin Ubangiji ta'ala ba shi da iyaka, yana ganin komai da komai. Wa ma yazubu an rabbika min mithqali dharratin fil ardi wala fis sama. Kwatankwacin ƙwayar zarra a sama take ko a ƙasa take, ba za ta ɓuya ga barin Ubangijinka ba. Ubangijinka yana ganin ta. Ma yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama, inna Allaha la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama. Babu wani abin da yake ɓoyuwa ga Allah ta'ala, a sama yake ko a ƙasa yake. Wa asmi' ba wa asmi' bihi, kuma babu wanda ya kai Ubangiji ta'ala ji. Kayi mamakin jin Allah ta'ala. Allah ta'ala yana jin kowane irin sauti, kowane irin sauti a cikin kowane irin yanayi aka faɗe shi. Ka duba kissar Aisha radiyallahu ta'ala anha da take gaya mana cewa lokacin da almujadila wacce matar mijinta yayi zihari da ita ta zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ita ce Khawlatu bintu Aus. Ta zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, tana Aisha tana tsaye bakin ɗaki kusa da ɗakinta, ita matar tana waje tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ita kuma Aisha tana ƙofar ɗakinta. Ce ba tazara tsakaninmu, amma tana maganar ban ji abin da take faɗa ba. Sai gashi kuma Allah ta'ala min fawqi sab'i samawat ce qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma inna Allaha sami'un basir. Tace sai gashi Allah ta'ala allazi wasi'a sam'uhu as-samawati wal ard, wanda Allah ta'ala da jinsa ya yalwaci sammai da ƙasai, shi ya ji abin da take faɗa, ni gani kusa da su amma wani abin da suke faɗa ba na ji. Sai gashi Allah ce kad sami Allahu, haƙiƙa Allah ya ji maganar nan. Wallahu yasma'u tahawurakuma, Allah yana jin tattaunawarku. Saboda haka babu wani abin da Allah ta'ala yake boyuwa gare shi. Don haka waɗannan gaɓoɓi guda biyu ko jumloli guda biyu, asmi bihi wa absir, za su ƙara wa mutum tsoron Allah ne, ya sani cewa duk abin da yake yi a kowane yanayi yake, a ko'ina yake, Allah yana ganinsa. Haka nan duk abin da yake faɗa Allah ta'ala yana jinsa. Don haka ya yi abin da Allah ta'ala zai yarda da shi, ya faɗi abin da Allah ta'ala ya yarda da shi, kada ya faɗi abin da ya saɓa wa abin da Allah ta'ala yake so ya yi. Haka nan ya ce malahum min dunihi min waliyin, ba su da wani wanda yake majibincin al'amarinsu, wato mutanen da suke sammai da ƙasa duka babu wani wanda yake jibinta al'amarinsu.
Sai Allah ta'ala shi yake ciyar da su, shi yake shayar da su, shi yake ba su dukkan bukatunsu. Haka nan masoyansa shi yake ba su wilaya khassa. Akwai wilaya amma da ta shafi kowa da kowa, akwai kuma wilaya khassa wacce ita ce wilayar da Allah ta'ala yake wa muminai, irin wacce yi wa Ashabul Kahfi. Saboda haka ya tsare su, ya kula da su, ya ba su kariya, ya saukan musu rahamarsa a yayin da suka buƙaci wannan. Allah ta'ala ka saukan mana da rahamominka. Abinda muka faɗa daidai Allah ka ba mu ladansa, na kuskure Allah ka yafe mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
All across ocean and land.